A'mal, babin da ke bayani akan labarin waɗansu mutane guda uku wanda suka zo suka fake jikin kogo, da kuma hukuncin yin tawassuli da aikin mutum mai kyau. To, in ba manta ba, muna da wani alkawari da muka yi kamar sati 3 ko 4. To, satin da ya wuce muka ce wannan hadisin yana da tsayi, kuma shine na ƙarshe a wannan babin. Daka yau idan muka zo za mu cika wancan alkawari, shine faɗin ladubban addu'a da kuma wuraren da aka fi karɓan addu'a. Koyaushe musulmi ya yi addu'a ana karɓa, amma akwai wajen da wuraren da suka fi muhimmanci da lokutan da suka fi muhimmanci, sannan kuma da irin abubuwan da mutum ya yi wadda suke da muhimmanci wanda in ya yi addu'a Allah yana karɓa. To wannan ina ji za mu fara da su. Idan lokaci ya kai mu, in mun gama su sai mu karanto hadisin. Idan lokaci bai kai mu ba, sai mu karanto su, mu yi bayani a kansu. Bayan mun yi bayani a kansu, to sati mai zuwa sai mu karanta wannan hadisin ashabul gari ɗin da yana alaka da wa'annan ƙa'idodi ɗin wasu daga ciki. Na ta mun fahimta. Daga ga wannan littafi addu'a min kitabi was sunna wa yalihi al-ilaju bir ruqya min al-kitabi was sunna na ainihin Sa'id ibn Ali ibn Wahab al-Qahtani. To ya kawo wa'annan ƙa'idodin duka a ciki, kuma littafi ne sananne, duk wanda yake so iya neme shi zai gansu a ciki, sai ya je ta bin su a hankali a hankali yana kiyaye su. Malam, ka haska shi da kyau don su je su saye shi a kasuwa. Idan ka zo ba zan baka aro ka tafi da shi ba, sai dai ka duba a nan ka tafi. Na ta an gane. To idan aka neme shi, farkonsa ya lissafo wa'annan abubuwan a cikin shi, za mu karanto su duka insha Allah. Duk wani littafi da ka je ka karanta, to za ka ga in zai kawo maka wata ƙa'ida ko wani ladabi na wannan abubuwa, za ka ga galibi malam ya kawo shi a nan. Shi yasa suna daga cikin littattafai a wannan zamani wanda suka fi muhimmanci game da addu'a, shi wannan littafin da kuma littafin Hisnu Muslim. Hisnu Muslim ya tattara mafi yawa kamar 99 na addu'o'in sunna da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan komai. To haka shi wannan littafi ya tattaro addu'o'i na Ƙur'ani da kuma sunna. Kun ga har daga ƙarshe ma ya ƙara da cewan akwai babin bayani na ilaj bin ruqya min alkitabi wa sunna, babin da ke bayani yadda ake neman lafiya ta hanyar Ƙur'ani da sunna. Ina ta an gane. Daga littafi ne da ya kamata musulmi su dogara da shi, kuma sun yi ƙoƙarin tace abubuwan da ya kawo a cikin na Hisnu Muslim da kuma shi wannan littafi ya yi ƙoƙarin tacewa, duk da kowane mai ƙoƙari ba za ka rasa ɗan kurakurai ba, amma dai gaskiya suna daga cikin littattafai mafiya inganci a wannan lokaci. Kamar shekara 15 zuwa 17 na taɓa yin wani karatu a masallacin Masjidi Bilal da ke FHA. A lokacin akwai wani dottijo, Allah ya masa rasuwa, Allah ji kansa, babarbare ne. Kun san akwai wasa tsakanin bare-bare da Fulani. Sai na karanto wani abu, na zo kan matsalar addu'a, sai na ce wannan a karanta Yasin kafa 40 ko 41 a yanka shekararren zakara, wannan yana daga cikin laifi. Sai na ce kamar yadda bare-bare suke yi. To na gan shi ne na ɗan taɓa shi haka muna wasa. Shine da muka fita, dama muna ɗan zama da shi mu yi hira, sai ya ce mun, "Malam, na ji ka ce mu daina karanta Yasin kafa 40 mu yanka shekararren zakara." Na ce eh. Ya ce ba za mu daina ba. Na ce mishi, "Me yasa?" Ya ce, "Ah to, ba ku gaya ba ka kawo mana wanda ya fi shi ba, shi muka sani, kuma ba ka kawo mana wani wanda ya fi shi ba." Sai na ce zan kawo maka. To da yake babban mutum ne kuma ɗan boko ne sosai, Sai na siyo Hisnu Muslim mai translation da transliteration, akwai fassara, akwai kuma matanin da Turanci, akwai matanin da Larabci. Sai na je na bashi, na ce ka karanta wannan, sati ɗaya zan zo mu yi magana da kai. Da sati ya kewayo, ina zuwa na same shi, kafin yi magana ya ce, "Malam, na daina Yasin kafa 40 da shekararren zakara, duk abin da yana nema akwai a wannan littafi." Na ce, "A karka ce duk abin da nake nema, ka ce duk abin da take nema, ai kai ba barbare ne." Sai muka yi raha, muka yi dariya. Ya ce wallahi ya ji daɗin littafin. Daka in ko baka da karatu, in ka tsaya akan littafin Hisnu Muslim kame da addu'a, da shi wannan littafi Addu'a min Kitabi wa Sunna, gaskiya tatattun littafi ne. Wannan shine abin da nake so in ƙara mana. Wannan dai shi ma kaman akwai na turancinsa ko na manta, amma dai Hisnu Muslim shi har da Hausa ma an fassara shi. Allah ya sa mu dace. To zan fara karatun ne a cikin wannan littafi. Na farko za mu fara da ladubban yin addu'a. Ladubban nan suna daga cikin dalilai na karɓan addu'a. Don haka in bugun daban-daban ne, akwai babba, akwai ƙarami, akwai daidai da wannan. To nan a shafi na 8 ne, ya ce min adabi du'a'i wa asbabil ijaba. Yana daga cikin ladubban addu'a da kuma dalilan da zai sa a karɓi addu'a. Ya ce na ɗaya, al-ikhlasu lillahi, wato ikhlasi ma Allah wajen addu'a. Me ikhlasi ma Allah? Ya kasance Allah kaɗai kake roƙo. Ina ta an gane, ku ringa bambance addu'a da roƙo. An gane ai? Wato abinda ake ce maka kar ka roƙi wani sai Allah, to shine duk abinda ba mai iya yin shi sai Allah. Kana roƙon arziki, to babu mai azurtawa sai Allah. To kar ka ɗaga hannu ka kira wani mutum, ko mai martabansa, ko annabi ne, ko mala'ika, ko aljani, kar ka kira sunan shi, ka kira sunan Allah, domin Allah ne kaɗai yake azurtawa. Ba da lafiya, in baka da lafiya, Allah kaɗai ke ba da lafiya. An gane ai? Allah kaɗai za ka roƙa ya baka lafiya. To shine ma'anan al-ikhlasu, shine ma'anan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako. To duk lokacin da za ka yi addu'a ya kasance Allah kaɗai kake kira, kuma Allah kaɗai ka yadda zai maka wannan maganin matsala, shine ma'anan al-ikhlasu. Amma roƙo ga abin da mutum zai iya yi, to wannan baya daga cikin shirka. Ina ta gane. Wane, eh, ina da buƙatan da Allah ka taimaka min da 5,000, zuwa ƙarshen wata zan baka. Sai baka ya taimaka maka, wannan daman zai iya yi. Ina ta gane. To tambayan wani ɗan adam a irin abin da shi ɗan adam ɗin zai iya yi, to ba laifi ba ne. Amma ga ɗan adam abin da ba zai iya yi ba, ka tambaye shi, to ka yi shirka. Shi yasa aka hana mai roƙon annabawa, domin suna kabari ba su iya baka abin da kake nema. Ina ta an gane wannan. To na farko, al-ikhlasu lillahi, ka yi ikhlasi, ka roƙi Allah shi kaɗai. Ma'anar roƙon Allah shi kaɗai, abu biyu: ka kira shi shi kaɗai, sannan zuciyarka ta yadda shi kaɗai zai iya maka abu. To in ka yi wannan, ka yi ladabin farko na karɓan addu'a. Na biyu, an yabda bihamdillahi wa sana'i alaihi summa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa yaktumu bizalika. Na biyu shine ka fara da gode ma Allah da kuma yabon Allah, sannan ka yi salatin annabi. To in kai, sai ka yi addu'a, ka roƙi bukatunka. Idan ka gama, wa yaktumu bizalika, sai ka ƙare kuma da gode Allah da yabon Allah da salatin annabi. Mun fahimta? Addu'arka da zamo tsakanin gode Allah da yabon Allah da salatin annabi, tsakaninta da ainihin addu'arka farko da ƙarshe. Wato ka fara da wannan, ka rufe da shi, addu'arka tana tsakiya. Domin me? Domin Allah karimi ne. Allah ba zai karɓi godiya da ka masa da yabon da ka masa, ya karɓi salatin da ka yi wa annabi, Sannan ya tsallaka bukatunka, ya je ya karɓi na ƙarshe ya bar bukatunka ba. Allah karimi ne, baya haka. Don haka in ka yi farko ka yi ƙarshe, to zai haɗa ne gaba ɗaya sai ya karɓa. Menene godiya wa Allah? To Allah ya maka ni'imomi da yawa. Ina ta gane, watakila arziki kake nema, kana fama da talauci, amma sai ka tuna Allah ya baka lafiya, ni'ima ce, sai ka gode Allah akan lafiyan da ya baka. Sai ka tuna cewa Allah ya baka dama yanzu ka roƙe shi. Akwai wanda yana cikin matsalan, Allah bai bashi dama ma ya gane ya roƙi Allah ba, shi ma ni'ima ne. Ka gode wa Allah, sannan ka yabi Allah. In ka kalli kanka, Allah ya designing ɗinka tun kana cikin mahaifiyarka, to Allah ya cancanci ka yabe shi. In ka kalli halittan sama da ƙasa, irin aikin da Allah ya yi, ya cancanci ka yabe shi. Ina ta an gane, tunda ka ga a ɗabi'ar mutane ma, ko gini aka yi, za ka ga mutum ya duba ce, ka injiniyan nan ya iya tsara gini, ko ka yabe shi. To Allah da ya tsara halittunsa shi ya fi dacewa ka yabe shi akan ayyukansa. To sai ka yi salatin annabi. Salatin annabi ka yi Ibrahimiyya, yana da nau'o'i biyar ko bakwai. Duk wanda ka iya a ciki sai ka yi shi. Shine wanda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbansa. Duk wani salati da za a baka ka ajiye shi, ka yi salatin Ibrahimiyya, shine wadda Annabi ya koyar da kanshi da bakin shi, kunnen sahabbai suka ji suka ruwaito mana da shi. An gane ai? Riwayoyin suna da yawa. Daga ciki akwai Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai ka dubi dai duka ka tabbatar ka iya siga ingantacciya ko guda ɗaya ce. In kuma ka iya su duka, ka riƙa caccanzawa, wata ran kai wannan salatin a wannan addu'an, wata ran kai wannan. Shine ikhtilafi tanawwu a cikin ibada. To idan kai wannan, sai kuma ka faɗi buƙatunka, duk abin da kake roƙo na alheri da abin da kake neman Allah ya tsare ka duka. In ka gama addu'o'inka, sai ka sake yin godiya wa Allah kuma. Ko ka fara da subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala ilaha illallah ko la haula wala quwwata illa billah, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wa'annan kalmomi ne na girmama Allah da yabon Allah. Sai ka yi salati, sai ka faɗi bukatunka, sai ka zo ka rufe da irin wa'annan kalmomi. Daga ƙarshe sai ka yi salatin Annabi, sai ka tashi. Wannan yana daga cikin ladubban da in kai wa Allah yana karɓan addu'a. Na uku ya ce aljasmu fi du'a'i wal yakini bil ijaba, yanke makanka da yaƙini akan cewa Allah ya karɓi addu'a. Idan kana addu'a, kar kana yi kana shakka, to ga munan dai Allah da ya ce ana roƙon shi, to muna ta yi dai, to Allah dai ya sa Allah dai ya karɓa, ko Allah ya karɓa ko zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Allah baya son haka. Lokacin da kake wannan addu'ar, ka yanke ma kanka cewa lalle Allah yana karɓan addu'an nan, kuma ka dinga ji a zuciyarka kafin ka gama addu'an ma kana ji Allah ya karɓa, ya biya maka buƙata, saboda yaƙini. To in kai wannan a zuciyarka yana daga ciki, domin muna karanta su a lissafe ne, amma in ka bi su a cikin littattafan hadisi, Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da sauran su, Muwaɗɗa da sauran dukkan littattafan hadisi, su Sunan Darimi da sauransu, Musnad Imam Ahmad, duk zaka ga dalilai dalilai da ayoyin Alkur'ani na wa'annan ladubban da malamai suka ciro. Daga ciki akwai riwayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ana karɓan addu'an ɗayan ku matukan bai yi gaugawa ba. Me gaugawa? Ya ce ya roƙi Allah har yanzu Allah bai karɓa ba. Kun za akwai masu yin haka, hai, wannan matsala ta sa ni gaba har na rasa yadda zan yi, na yi addu'a, na yi addu'a, kaman an shuka dusa. To shikenan, ka shuka dusa, ka yi wa kanka. Ina ta gane. A'a, ka ce mun yi addu'a, Allah ya karɓa, kuma muna kai, kuma Allah yana karɓa, muna jiran lokaci ne, ba mu ba Allah lokaci, shi zai ba mu lokaci, amma Allah ya karɓa. To shine ka yanke yaƙini. Mun fahimci wannan ko? Na huɗu, al-ilhahu fi du'a'i wa adamul istijal, Wato naciya wajen addu'a da kuma rashin gaugawa. Kun san siffan ɗan adam, Allah ce wa kanal insanu ajula. Ɗan adam ya kasance mai gaugawa akan al'amari. Shi mutum duk abin da yake so, in dai abin da yake buƙata ne, to kawai da